A cikin shirin namu na safiyar yau za ku ji cewa ma'aikatan kashe gobara a birnin Denver na jihar Colorado da ke arewacin Amurka na can na yaƙi da wutar daji mafi muni a tarihin jihar. An sako tsohuwar shugabar ƙasar Koriya ta Kudu Park Geun-hye bayan da shugaban ƙasar na yanzu ya yi mata afuwa a makon jiya. Alƙaluman aikata manyan laifuka a jihar Jigawan Najeriya na nuna cewa laifukan fyaɗe ne aka fi aikatawa a jihar a shekara ta 2021 da ke ƙarewa yau ɗin nan.
A cikin 196 nan, 90 daga ciki laifuka ne na fyaɗe, su da suka fi yawa, sai kuma kisan kai wanda ya biyo baya. So shi sa muka mai da hankali akan yadda za a magance harkar fyaɗen nan.
Idan shirin ya je jamhuriyar Nijar kuwa, za ku ji irin ƙoƙarin da ɗaiɗaikun jama'a ke yi wajen gina azuzuwan bulo a makarantu bayan wata ƙazamar gobara a wata makaranta mai azuzuwan zana ta yi sanadin mutuwar ɗalibai fiye da 20.
Wannan kallasoshi da sarkin yaƙi ya yi, mun ji daɗi, muna godiya a matsayin mu na wanda yaran mu suka toye wannan. Muna fatan masu hannu da shuni irin shi, akwai lakwal-lakwal wanda suke buƙatar irin wannan taimakon, muna buƙatar a yi mana irin su.
Haka ma akwai mu ɗauki da hira ta musamman kan ƙoƙarin da ake na kawar da ciwon zaizayar baki wato noma daga Najeriya. Amma duk sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Haruna Shehu Tangaza. Ma'aikatan kashe gobara a birnin Denver na jihar Colorado ta arewacin Amurka na can na yaƙi da wutar daji mafi muni a tarihin jihar. Kawo yanzu aƙalla gidaje 300 ne ta lalata tare da wani otal da kuma wata kasuwar zamani.
The eyes of the nation of Colorado turn to Boulder County.
Gwamnan jihar ta Colorado Jared Polis kenan ke cewa idon al'ummar jihar Colorado sun koma kan ƙaramar hukumar Boulder, inda wutar daji mai faɗin aƙalla eka 1,600 ta lalata ɗaruruwan gidaje. Wannan yankin yana kusa da garuruwa da ke kusa da birni, kamar a ce unguwar da ni da kai ke zaune ne. Don haka samun gobarar daji mai girman eka 1,600 kusa da matsugunan jama'a abin tashin hankali ne. Mutane fiye da 30,000 ne aka tilasta ficewa daga gidajensu tare da majinyata da kuma ma'aikatan wani asibiti. An yi wa akalla mutane shida magani saboda ƙunar da suka samu. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta tarayyar Amurka ta fitar da kuɗi domin samar da kayan agaji. Shugaba Joe Biden na Amurkar ya yi amfani da zantawar da suka yi da takwaransa na ƙasar Rasha ta waya wajen jaddada cewa Amurka za ta jagoranci ɗaukar mataki kan ƙasar idan ta mamaye Ukraine. Sai dai fadar Kremlin ta ce shugaba Vladimir Putin ya faɗa masa ƙarara cewa sakawa ƙasarsa wani sabon takunkumi zai zama wani babban kuskure. Vladimir Putin da Joe Biden dai sun kwashe mintuna 50 suna magana a jiya Alhamis. Shine karo na biyu da suke irin wannan tattaunawar cikin makonni 3. Zaman tankiya ya ƙaru tsakanin Washington da Moscow saboda ƙara jibge dakarun da Rasha ke yi kusa ga iyakarta da Ukraine. Ɓangarorin biyu sun amince su ƙara tattaunawa yayin taron Majalisar Rasha da ƙasashen NATO da za a yi a farkon sabuwar shekara. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An sako tsohuwar shugabar ƙasar Koriya ta Kudu Park Geun-hye bayan da shugaban ƙasar ya yi mata afuwa a makon jiya. Ms. Park, mace ta farko da ta shugabanci ƙasar, ta yi shekaru 5 daga cikin ɗaurin shekaru 22 da aka yi mata saboda samunta da laifin almundahana. Magoya bayanta sun yi rali a kusa da wani asibiti da ke babban birnin ƙasar Seoul, inda ake duba lafiyarta kuma ake sa ran za ta zauna na wani ɗan lokaci. Gwamnatin ƙasar ta ce an yi mata afuwar ne don ƙara danƙon haɗin kan ƙasa da kuma yin la'akari da yadda lafiyar ta ke taɓarɓarewa. Wannan dai wani mataki ne da zai iya yin tasiri a zaɓen shugaban ƙasa a watan Maris. Fiye da 'yan gudun hijirar Rohingya 100 ne suka samu matsuguni a yammacin Indonesiya bayan an kwashe kwanaki ana kiki-kaka game da barin jirgin ruwan da ya ɗauko su ya sauke su. Da farko mahukunta a lardin Aceh sun ƙi ba su izinin su sauka daga jirgin.
Hakan yasa aka bar jirgin yana kai komo a ruwa. Sai dai hukumomin sun sassauto bayan matsin lamba daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
At first, the Indonesian authorities refused to tow the boat ashore, planning instead to push it into Malaysian waters.
Wakiliyar BBC ta ce da farko hukumomin Indonesiya sun ƙi ba jirgin damar isowa ganga, suna shirin karkata akalarsa zuwa ruwan ƙasar Malaysia. To amma sai masunta da ke wurin suka shiga wata zanga-zangar kiran a taimaki 'yan gudun hijirar, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bi sawunsu wajen yin kiran. An dai ga masu ƙaurar suna shiga wata motar bas yayin da ake feshe su da sinadarin kashe ƙwayoyin cuta. Daga ƙarshe, ƙasashen duniya da dama, yayin da agogo ya gota 12 daren yau, abin da ke alamta shiga sabuwar shekara, miliyoyin mutane za su rera wata waƙar da wani shahararren mawaƙi ɗan Scotland Robert Burns ya rubuta mai taken "Long Time Past" a gidajensu da kuma wuraren bukukuwan shigowar shekarar. Dama dai al'ada ce mutane su yi da'ira riƙe da hannuwan juna suna waƙa domin marabtar sabuwar shekara. Masu bincike daga Jami'ar Edinburgh sun ce mai yiwuwa al'adar ta samo asali ne daga wata ta'ada da 'yan ƙungiyar asirin nan ta Freemasons, wadda 'ya'yanta suka watsu a ko'ina a duniya, ke yi shekaru ɗaruruwa da suka wuce. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Wata gobarar daji a jihar Colorado ta Amurka ta tilasta kwashe mutum 30,000 a garuruwa biyu da ke arewa da Denver, babban birnin jihar. Ma'aikatar da ke kula da yanayi ta bayyana lamarin a matsayin mai haɗarin gaske, kuma ta umarci mazauna biranen Louisville da Superior da su ƙaura, kamar yadda za ku ji a rahoton Sani Aliyu.
Gwamnan jihar Colorado, Jared Polis, ya ayyana dokar ta ɓaci a yankin da wutar dajin ke ta'adi. Guguwa mai ƙarfi da gudunta ya kai kilomita 170 na ƙara baza wutar a yankin da ake fama da kamfan ruwan sama. Wannan matar mai suna Amanda, mazauniyar birnin Superior, na cikin waɗanda gobarar ta shafa.
We had a nice peaceful day until about, what, 12:10, and then we saw
Gari ya waye mana babu wata alama. Amma zuwa ƙarfe 12:10 sai muka hango hayaƙi ya turnike samaniya. Ka san mun shafe shekaru babu wata matsala a nan, sai dai a bana lamarin ya sha ƙarfinmu.
We watched, but we didn't think it happened, but this is our year.
Ana kulawa da wasu mutum shida a asibiti saboda raunukan da suka samu. Tartsatsin wuta daga manyan turakan lantarki tare da iska mai ƙarfi ne suka janyo wannan gobarar, inda ake iya hango hayakinta daga birnin Denver mai nisan kilomita 30 daga inda gobara ke ci.
To an gaida Sani Aliyu da wannan rahoto. To daga Amurka sai Najeriya, inda gwamnatin jihar Jigawa ta ce nan da ɗan wani lokaci za a fara ganin tasirin dokar hukunta masu fyaɗe da jihar ta sanya wa hannu a farkon wannan shekara da ke bankwana. Ta bayyana hakan ne a daidai lokacin da alƙaluman da ma'aikatar shari'a ta jihar ta fitar ke nuna samun ƙaruwar fyaɗe a cikin Jigawa a bana. Dr. Musa Adamu Aliyu shine kwamishinan shari'a na jihar Jigawa, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani, amma ya fara ne da ƙarin haske kan nasarorin da ma'aikatarsa ta cimma a bana.
Ɓangaren shari'u, musamman na laifuka, a wannan shekarar wato mun yi ƙoƙari mun kammala kyasa-kyasai na laifuka a gaban kotu, wanda wasu daga cikinsu sun haɗa da fyaɗe da maganar kisan kai da fashi na makami da kuma sauran manyan laifuka. A wannan shekarar wato mun yi ƙoƙari mun kammala kyasa-kyasai na manyan laifuka kusan guda 83, wanda a cikin 83 nan guda 34 kotuna sun samu su wanda ake zargi da laifi, sannan kuma 49 sun sake su. So bayan wannan akwai dokoki waɗanda aka yi a wannan shekarar, wato akwai dokar cin zarafi ta ɗan adam ta 2021 da kuma dokar kare 'yancin yara. Wannan dokoki guda biyu duka sun yi ƙoƙarin su ƙarfafa wato 'yancin yara da kuma mata, ko in ce mutanen da suke da rauni a cikin al'umma. Abin da ya fi jan hankali a cikin wannan dokar shine maganar fyaɗe. Dokokin nan gaba ɗayan suka yi magana cewa duk wanda ya fyaɗe yanzu aka same shi a jihar Jigawa, hukuncin ɗaurai da rai ne ko kuma kisa. Amma idan ya zama na wadda aka yi fyaɗen ya shekara yar ƙasa da shekara 9 ce a 10, to hukuncin kisa ne.
To me za ka ce kan laifukan da kuka samu bayanan an aikata a bana?
Akwai kamar kundin bayanai da muka karɓa da hannun 'yan sanda guda 196. A cikin 196 nan, 90 daga ciki laifuffuka ne na fyaɗe, su ne wanda suka fi yawa, sai kuma kisan kai wanda ya biyo baya.
Alƙaluma na nuna cewa an samu ƙaruwar aikata fyaɗe a wannan shekara, duk da yake a wannan ne gwamnatin ku ta kafa dokar da za ta tabbatar da hukunta masu fyaɗe da ɗaurin rai da rai. Menene ƙarin bayani akan haka?
To eh, gaskiya ne, idan ka lura zaka ga yawancin waɗannan kisa-kisan da ake magana na fyaɗe ba wai an yi su ne kafin waɗannan dokokin, wasu ma zaka tarar ba wannan shekara aka yi su ba, saboda bincike na ɗaukar lokaci.
A wani ɓangare na Jigawa ne aka fi aikata wannan fyaɗe?
Gaskiya kowane ɓangare ne, ba za ka iya ware wani ɓangare guda ɗaya ka ce ba.
Amma kamar me yasa aka gaza hukunta mutanen da aka kama da aikata fyaɗen nan kimanin wata 10 da kafa waccan doka?
To, ka san kamar yadda na yi bayani, bincike na ɗaukar lokaci na farko, sannan na biyu gabatar da mai laifi da kuma kammala shari'a shi ma yana ɗaukar lokaci.
Waɗanne irin ƙarin matakai kuke ɗauka don daƙile yawaitar fyaɗen nan a jihar Jigawa?
To, mataki na farko shine bayani. Muna ƙoƙari mu yi mutane bayanai a cikin kamar kafafen yaɗa labarai, irin matakan da ya kamata iyaye da jama'ar gari su ɗauka wajen hana faruwar wannan abun. Sannan na biyu, muna ƙoƙarin mu tabbatar cewa duk mutumin da aka yi bincike aka tabbatar cewa ya aikata fyaɗe, to ba mu ƙyale mutumin nan ya tabbata na hukunta shi ba.
Dr. Musa Adamu Aliyu kenan, kwamishinan shari'a na jihar Jigawa. To daga jihar Jigawa bari mu tsallaka iyaka zuwa jihar Maraɗi ta jamhuriyar Nijar, inda makonni bayan wata ƙazamar gobara a wata makaranta mai azuzuwan zana ta yi sanadin mutuwar ɗalibai fiye da 20 da kuma jikkata wasu fiye da 80 a birnin Maraɗi, ɗaiɗaikun jama'a sun shiga ƙoƙarin gina azuzuwan bulo da bulo a makarantar. Yanzu haka ana dab da kammala aikin gina wasu azuzuwan siminti guda uku a makarantar ta AFN waɗanda suka ƙone a cikin gobarar wadda ta tashi ranar 8 ga watan Nuwamba. Tun a lokacin ne dai masu zuciyar taimakawa a jihar suka yi alkawarin sake gina azuzuwa ta hanyar mayar da su ginin bulo. Abdu Halilu ya ziyarci makarantar, ga kuma rahotonsa.
A nan dai muna cikin harabar makaranta AFN da ke birnin Katsina Maraɗi. Wannan sauti da kuke ji kuma ƙwararrun magina ne ke ci gaba da gyare-gyare na kammala gina azuzuwan na kankare a matsayin wani alkawari da aka ɗauka. Malam Bahaushe ke cewa rana ba ta ƙarya. A wannan karo ana iya cewa alkawari ya cika. Bayan ƙasa da wata ɗaya da muka sake ziyarto wannan makaranta ta AFN, inda wani mai hannu da shuni ya yi alkawarin sake gina azuzuwa na kankare. Mun tarar da kusan komi ya kusan kammala. Abin da ya rage nan gaba kawai shine ɗalibai su shigo azuzuwa bayan hutun sabuwar shekara su soma ɗaukar darussa tare da malamansu. Abdu Haruna, sarkin yaƙin Katsinan Maraɗi, shine ya ɗauki nauyin gina waɗannan azuzuwa. Alhaji Salisu Gumbi shine wakilin shi wanda muka tara a wannan wuri.
Alƙawari ya cika a ƙasa ga wata guda, ga shi nan ɗakunan karatu guda uku ya ba da umarni, wannan alƙawari ya cika, don ko yanzu ana shiga a zo a yi karatu cikin wannan ɗakunan karatu guda uku, ga suna aiki ya kammala. Muna mashi addu'a Allah saka mashi da alheri.
Muhammad Lawali yana ɗaya daga cikin uwayen yaran da wannan lamari na gobara ya shafa a lokacin da suke cikin azuzuwan zana.
Wannan kalasoshi da sarkin yaƙi ya yi mun ji daɗi, muna godiya a matsayin mu na wanda yaran mu suka toye wannan wuri. Muna fatan masu hannu da shuni irin shi wurare da yawa buƙatar taimako su je su. Sarkin yaƙi ya yi ƙoƙari, mun gode, Allah saka da alheri.
Al'ummar Katsinawa da Gobirawa da suka kasance mafi yawan jama'ar da suka ƙunshi al'ummar ta jihar Katsinan Maraɗi na ci gaba da kira ga masu hannu da shuni na jihar da ma na makwabtan wurare da su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa domin a gudu tare a tsira tare. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga birnin Katsinan Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
To an gaida Abdu Halilu da wannan rahoto, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan mako ne shekara ta 2021 ke karewa. Shekara ce da ta zo da nasarori da kuma ƙalubale ga al'umma a ƙasashe daban-daban.
A yammacin Afirka, ƙasashe irin su Najeriya da Nijar na ci gaba da fuskantar matsalar tsaro, inda aka kashe ɗaruruwan mutane da raba wasu dubbai da mahallansu. Sauyin yanayi ya haifar da ƙarancin ruwan sama, abin da ke barazanar haifar da ƙarancin abinci a wasu yankuna na jamhuriyar Nijar. Bullar nau'in corona na Omicron ta sa murna ta koma ciki a ƙoƙarin da ake yi na kawar da cutar. Shin me za ku iya tunawa game da shekara ta 2021, kuma wane sauyi kuke son ganin an samu a shekara ta 2022 mai kamawa? Waɗannan na daga cikin abubuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.